Mata guda biyar za su iya yaudaranka a soyayya. Na farko shine mace mai yawan posting hotonta a Facebook, a WhatsApp, a social media. Duk lokacin da ka ga mace tana posting ɗin hotonta a social media, alama ne ta nuna cewa har kai saurayinta bai ta yarda da kai ba. Tana neman wanda ya fi ka. You understand? Har yanzu tana da wani mentality na cewa ita yanzu ba ajinka ba ne. Shi yasa tana neman wanda ya fi ka aji. Shi yasa take posting hotonta a social media maza su gani. Tana da wani habit na tana neman, tana seeking validation, tana seeking cewa a yi validating ɗinta, a ce mata tana da kyau, you understand, sannan hankalinta ya kwanta. To irin wannan mata za su yaudare ka a koyaushe. Sannan macen da take da tarihin yaudara, ta yaudari namiji ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai kuma ka je kana neman ta, to alama za ta yaudare ka ai. In ta yaudari wannan saboda wani, za ta yaudare ka kai ma. Duk mace da take da tarihin yaudara, irin wannan mace za ta yi saurin yaudaranka. So idan ka je gunta ma, kai ka jawo kanka. You understand? Saboda tana da tarihin yaudara. Macen da mamanta mayaudariya ne, gidansu mayaudariya ne, ƙaramin gida ne. To na sha gaya muku cewa ita mace tana zama 19, 20 hours a day. Mamanta ita ne role model ɗinta. So duk abin da ka ga mace, idan mamanta 'yar kwalta ne, 100% za ta iya zama 'yar kwalta. Idan mutumiyar kirki ne, 100% za ta iya zama mutumiyar kirki ne. Idan mayaudariya ne, mayaudariya ne, likely za ta iya zama mayaudariya. So mamanta za ta iya ko da a ce an kusan aure, idan wani wanda ya fi ka ya zo, mamanta za ta iya influencing ɗinta ta rabu da kai, a yaudare ka. Su ba su ɗauka yaudara abu mara kyau ba ne, sun ɗauka yaudara wayo ne. So ya kamata ka san wannan, very very important. Sannan macen da za ta iya yaudaranka a koyaushe shine macen da take ta zama obsessed a social media. Macen da all the time 24 hours tana social media. Ka ji tsoron irin wannan mace. Duk macen da ka ji an ce maka tana social media, to likely za ta iya yaudaranka. Saboda me? Kullum tana chatting da maza. Da zaran wani ya ce yana son ta, za ta bi wannan, wannan ya ce yana son ta, za ta yi dumping. Shi yasa bana encouraging ɗin namiji fa ka ji wani soyayyar social media. So audio soyayya ne. Kar ka yarda, soyayyar real life shine soyayya. Of course ba za a taru a zama ɗaya ba. Akwai soyayyar social media da yake faruwa kuma yana yiwuwa, yana faruwa. But ina so in gaya maka 70% na soyayyar social media ƙarya ne. Sannan mace da take da ƙawaye mayaudara, likely za ta iya koyan halin su, because na sha gaya muku cewa su mata suna jin ziga saboda suna da rauni. Duk abin da mace ana saurin ziga ta za ta yarda, ba kamar namiji ba ne. Shi namiji idan ka ziga shi zai zauna yayi tunani ya ce, "Kai, wannan ziga ne." Amma mace ina za ta ɗauka abu mai kyau ne. Da zaran ta ziga ta za ta bi. Sai ta yi kuskure kafin ta zo ta yi tunani. Shi yasa kullum suke cikin kurakurai. Sai ta yi kuskure kafin ta zo ta yi dana shina. Shi yasa kullum take cikin kurakurai. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.